Magana ta gaskiya, Pi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkamu da haka, barkamu da sake saurara da ku a cikin wannan channel ɗin muna Salinga Pi Network. To, abubuwa da dama sun faru, kuma muna ta samun wasiƙu daga al'umma da kiraye-kiraye cewa to Salinga TV ko kuma Salinga Pi Network, abubuwa da dama sun faru dangane da mining da ake na ko. To amma har yanzu kuma ba ku ce mana komai ba. To kamar da na shaida ma wa'insu cewa muna nan muna tattara rahotanninmu ne. To a yau insha Allahu Rabbi za mu zanta da ɗaya daga cikin jagorori a cikin wannan harka na mining. Ina ce na mining da kowane ɓangare insha Allahu Rabbi. Wanda yake shahararre ne, ina faɗin sunan da aka fi sanin shi da shi. Ina kiran sunan shi kowa ya riga ya san kowa ne, wato Talba, sarkin yaƙin Pi Pro Arewa. Malam Talba, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. To Alhaji Salinga, barkanmu da safiya, al'umma barkanmu da safiya.
To madalla, an tashi lafiya?
Lafiya kalau, ya fama, ya ayyuka?
To alhamdulillah. Idan nace Talba a harkan mining da makamantansu kowa ya san Talba, amma menene asalin cikakken sunan Talba?
To cikakken sunan dai Talba Muhammad Nasir ne.
Na'am, to sai Talban yadda ne Muhammad Nasir. To alhamdulillah, daga jin murya kowa ya riga ya tabbata yes, wannan masani ne kuma bahari ne a cikin wannan harka. Kamar yadda duniyar miners na ko kowa ya riga ya wasa wuka yana jira ya yanka ainihin wani shanu zai yanka, wani kaza zai yanka, wani bijimin sa zai ga sunan dai da makamantansu. Kuma kirikiri kowa ya ga abin da aka hasko mishi na kuɗin da zai samu, miliyoyi. Sai kuma aka waye gari cikin 'yan mintoci bat sai aka ga wannan abu ya canza kuma ya koma wa'yansu 'yan daloli haka, wanda yake ba zai iya ainihin musu sakuci akan abin da ma suke shirin yi ba. To ganin haka yasa muka ce bari mu tambayi masana menene ya faru ne da duniyar ko.
To, assalamu alaikum al'umma da na gabatar.
Na'am.
To amma batun tambaya da aka yi abin da ya faru. To a hakikanin gaskiya ba wanda zai ce ga abin da ya faru, sai dai akwai wato bayanai da suke wato tafiya kamar abin da ya shafi developers. Su irin waɗannan mutane in ba wai ko ɗin a wannan darajar da aka sa shi, in ba an yi hanging ɗin shi wannan wato liquidity ba, saboda liquidity kamar daga labule ne, a daga labule a ɗora shi kan ƙofa, ai kaga ba cire shi akai ba. To kamar dai an daga labule ne an ɗora kan ƙofa, har yanzu yana nan. Kuma inda mutane za su iya tabbatarwa, za su iya yin gwaji. Yanzu mutum ya shiga zai iya a maida, zai iya danna Ethereum. In kana da wani wato ko a cikin wallet ɗinka, za ka iya ka danna Ethereum, za ka ga farashin da zai baka da ko ɗin. Yawwa, to a taƙaice su waɗannan developers ɗin in ba an yi hakan ba, to akwai su wato abin da suka tsara project ɗin, shi wannan app na Satoshi Plus ba wai ya zo ba ne a ya tafi yanzu, a'a, akwai tsari da suka masa tun da gini ne wanda ake magana shekara 1. To yanzu misali in aka zo aka ce an bar shi a wannan farashin, an sa masa liquidity a haka, ba wani developer da za a ce zai iya mallaka kuɗin da ake buƙata a mallaka din. Ba zai yiwu a mallake shi ba, gaskiya ba zai yiwu ba. Sannan abu ne abin da nake gani har yanzu shine wato ko dai abin da dai ake gaya wa mutane su yi mining a wannan abu wanda ake ganin wahala kake scam ne waye, an ga tabbacinsa yanzu ya zama kuɗi ko bai zama ba, ya zama. Za ka iya tura shi ya canza a baka kuɗi, eh za ka iya. To magana ta ƙare. To amma batun farashi har yanzu mu babu wani cikakken farashi da za a ce gashi na kodin ne. So da menene su har yanzu ba su bayyana a Twitter handle ɗinsu cewa ga farashin ko ba. Mutane ne suke ta ɗan ɗaga hankalinsu Amma wannan farashi da kowa zai kwanta da hankalinsa, to wannan farashi insha Allahu muna kyautata zaton cewa zai dawo, tunda kowa ya sani a tweeting din sun ta wannan magana kan wannan 10 days of Core ɗin nan. To amma gaskiya dukkan mu hankalinmu bai kai kai ba. To dole kuma wannan wata rana ce mai mahimmanci a wajen su, wannan 10 days of Core ɗin, wannan time da suka saka ranar 17 ga wannan watan, rana ce mai mahimmanci a wajen su wanda kuma za su gudanar da abubuwa da yawa.
Yau ta wayansu kuma suna ta baban cewa wai ba 17 ga wannan watan ba ne, wai 17 ne ga watan June. Ya hankali ya rabu biyu akan.
To a hakikanin gaskiya mu dai abin da muka gani ba, duk da dai ban san su waɗancan da suka tantance a batun June ba, amma mu abin da muka ɗauka shine 17 ga wannan watan ne, saboda in ka lura za ka ga daga lokacin da suka fara a wato wannan tweeting suka saka wannan 17 ga wata, to har dai zuwa wannan karewa kwana 8 nan da suka yi launching ɗin nan. To kuma kamar yadda na faɗa, in dai har an ce an bakku a wannan farashin, wala ba wanda zai iya mallakar wannan kuɗin.
A wani farashi ne ake ganin aka bar shi a kuɗin ba mai iya mallaka?
A wannan farashi na dala 6,000 da yan kai. To da kaga kuda za su mallaka, ba lallai su mallaki yanda ake so su mallakan ba. Kuma ta iya yiwuwa nan gaba duk wani developer da zai zo ya zauna ko ya shimfiɗa hajarsa a cikin Satoshi Plus, to ta iya yiwuwa a nan gaba abin da ake zato shine za a dinga biya ne da Core. Da Core ake so su dinga biya. To kaga ina suka samu damar mallakar Core ɗin da ake buƙatar su mallaka? Kuɗin yayi yawa a taƙaice. To kuma Satoshi, abin da mutane ba su sani ba shine Satoshi suna da duk kuɗin da suka ga ma su zuba wa Core, suna da shi, ba wai ba su da shi ba, tunda an zargi ya ta fitowa cewa masu Bitcoin ne, kuma sun rabar da Bitcoin kyauta, wannan an gani. Kuma wanda suka rabar ɗin kaɗa ga kaddara, wanda suka rabar da ba su rabar ba, suka ɗauko wannan kuɗin suka saka shi, suka aje shi a mazaunin liquidity, suka sa wa wasu, a yanzu duk tsiya ya tashi. To amma me, suna da kuɗin da za su sa. Kawai dai abin da yake tafiya, kamar yadda na faɗa wancan a batu na dole, in ba haka ba, ba za a samu a mallaki kuɗin yanda ya kamata ba, ba zai yiwu ba. Kuma shi a kullum, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Duk abin da kake tunani ba naka ba ne fa, sai abin da Allah ya so. Kuma abin nan ba wai sun cire liquidity din ba ne kwata kwata babu shi, a'a. Ko yanzu kamar yadda na faɗa wannan Ethereum ɗin, to in ka je gwada zai nuna maka wani farashin insha Allah. To ba wai dage shi suka gaba ɗaya ba, a'a, sun dai bashi kamar sun yi hanging ɗinsa ne, sun bashi a nan. To kaga duk abin da za a zo a faɗa su na ɗaya da mu da su duka babu Allah a ciki. Allah shi kadai ne baya kuskure, shi ne kadai yake yin daidai, kuma in ya sa abu a lokacin kun fa yakun ne kawai ya faru. To amma batun wai mutum ya damu kansa ko ba a yi kaza ba, da ma an dai daga hankali, saboda shi a haƙuri matakin nasara ne, in ji Bahaushe. Sannan inna Allah ma sabirina.
Yawa taba ka tuna mun, wa'insu kuma suna harshashin cewa mafi yawancin mutane da suka yi mining Core, ana so ne mutum ya yi staking, ma'ana delegating kenan, ba ya ɗauki kuɗin gaba ɗaya ko ɗin shi je ya sayar ba, a ya staking, ana juyawa duk wata wata ko kuma kwana kwana ko sati sati, yana ainihin claiming ɗan abin da Allah ya ciyar da shi. To amma wai sai suka fuskanci cewa mafi yawanci duka za su ainihin siyar da kuɗin ne, wanda yake kuma zai ruguza project ɗin. Ya kake ganin wannan hasashe na mutane?
To a wannan zance ni abin da zan iya cewa shine a ko dai a irin da kuɗin da suke da shi, to a lamarin Allah ne. Amma dai batun wai dan ka je ka sai da kuɗin ka kayi waye, wai a ce ka a rubuta project ɗin wanda kuɗin da ya fito duka kwata-kwata ba shi da yawa, kuɗin da yake circulation a cikin al'umma. To kuma yawanci 20 25% ma aka ba kowa, 75% kuma an riƙe. To ta ya mutum yake tunanin za a iya ruguza wannan project din, abinda an riƙe maka kaso mafi tsoka? To ta ina zai ruguzu? Batun staking, eh, gaskiya ne. Nan gaba abin da muke kyautata zato shine, ba ma kyautata zato ba wannan kusan nan iya cewa akwai tabbaci ne, tunda duniya hankalinta ya karkata ne kan technology. Abin da yake tafiya nan gaba, za a dawo amfani menene, robot su za su dawo suna aiki.
Mutum mutum.
Kaga wannan robot sun dawo suna aiki. Eh, yau wato da ka zo a kai dan adam, batunka shine kawai kana dan dukiyarka, menene cryptocurrency, ka samu ka huta, hankalinka kwance. Robot su za su dinga man yin aiki, kamfanoni ne ina.
To a mafi wato mafi darajar mutane shine wannan staking din. In kai wannan staking din, duk abin da zai dinga zuwa maka ya zama maka kamar salary ne, tunda misali yanzu ai nauyin yana kan gwamnati ne. To amma he su ma suka kirkiro maka da wannan, ya zama kamar kana samun wani albashi ne har na tsawon shekara 100, kuma ka san kai ba lallai kai shekara 100 ba, tunda mutuwan nan dai zuwa take a kowane lokaci. Yauwa, to a wannan za ka dinga ɗaukar salarin ka. To wannan salary da kake ɗauka ya ishe ka, kana gidanka kana hidindimin ka, in ma menene da yawa ba da su suke aikin su, kai dai dan abin da kake bai wuce ka je a in ma wani abu zaka so ka sawo, ko kuma kana zaune a gida ma ka kawo internet ka tura a kawo maka abin ka har gida, kana zaune abin ka. To nan gaba gaskiya aiki zai yi karanci kuma duniya za ta canzu ne. To in ba irin wannan staking din da aka kawo ba, mutane gwanda ma su je su yi staking din, wanda ma bai yi ba yayi. In ma ba za ka yi da yawa ba dai daidai ka yi staking din wani abu wanda za a dinga baka wani reward. Amma batun wai ya karya project wai dan an yi wani staking, gaskiya wannan yana ga ba zai yiwu a ce ta inganta ba. Saboda menene? Da hujja ta shine wannan 75% din yana hannun su, 25% aka baka. To wanda ya baka kaso 25 a cikin 100, ta ya kake tunanin wannan kaso 25 din zaka iya karya shi bayan ga 75 can a hannunsa?
Haka ne.
Abin da kamar wahala.
To saboda yanayin lokaci, wa'yansu da wannan abin ya faru sai suka samu rashin ƙwarin gwiwa gaba ɗaya, gwiwansu ya karye, suka ce kai, shi Pi ɗin ma da ma shi ne Obama, mun ma daina mining ɗin shi, ko kuma anya ma duk ɗaya ne. Me zaka wani ƙarin ƙwarin gwiwa zaka yi ma al'umma dangane da wannan?
To na farko dai kamar yadda na faɗa a magana ta shine wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Kuma wannan dan zaki nana ta duk cikin mu babu Allah, ba kuma wanda ya sai zartar da abin da Allah bai zartar ba. Dole sai dai ka jira abin da Allah ya zartar. To abu na gaba shine a wannan in ka ce gwiwa kama ta karye, to a nan gaba kai zaka zo wai ba wai a ce wai mutum zai yi da na sani wai a ga a ai abin da Allah ya kaddara ma gaskiya ne, abin da Allah ya kaddara ma shine, amma kai ma ai sai ka dan yi wani hoɓɓasa tukunna. To magana ta domin Allah, ba kai ba daina mining. Yawwa, ka ci gaba da mining, wannan albarka ce Allah ya kawo maka. Batun gwiwa da ya sanyi ka aje, ai shi arziki ba kamar to abinci ma yanzu ne ma abincin ka fita wahala kake sha, balanta na arziki su kutun fa. Arziki ba wasa ba ne ba. A rahamaniya ce ta Allah ya ba mu kwalli ɗaya ce har yanzu duniya kaf take guiguya.
Amma ka san bakin mutum, musamman ma dan Najeriya ko na arewacin Najeriya, shi ya fi sabo ne da ya je ya ɗauki diga ko ya je ofis ko ya aiki sannan a biya shi. Amma har yanzu suna ganin wai aikin menene mutanen da suke yi ne kawai dan suna dan latsa abu kawai shikenan. Ban san me zaka ce dangane da wannan ba.
To na farko dai shi wannan aiki da mu muke yi shine a sa data muke a wayan mu. Bayan mun sa data sai mun ɗauko wayan nan mun latsa ta, latsa ta shi ɗin ma aiki ne. To kamar mai aikin ofis ne, in lokaci yayi zai tafi ofis ɗinsa, kuma kullum zai je ofis ɗinsa. To idan ne ni ta wani wajen ma ake cewa mun ma fi mai aikin ofis ɗin. Dalili ko shine shi Asabar da Lahadi hutawa yake, mu kuma Asabar da Lahadi kullum ba mu da hutu sai mun taɓa wannan abin. Kawo ko ai aiki muke yi, ba wai haka kawai ka zo to in ba kai data ba zai yi ba, in ba kai data ka shiga wallahi ba zai yi ba. Sannan in baka da babban waya baka saka latsa ba. To ashe aiki muke yi mu ma.
Kuma ya kamata mutane su kanci zamani ba abin da bai iya kawowa. Dan mutane kamar sukan dan manta da zamani, kuma Allah shi yake da zamani.
Gaskiya ne. Shi zamani na Allah ne, tunda menene wa asar inda insa lafi kusa. To shi zamani na Allah ne kuma yana rantsuwa da wannan zamani. To duk abin da zai zo maka a sabo, da can ai kowa ya sani mun yi lokacin da ba lokacin, mun yi lokacin da babu waya, babu jirgin sama, babu wane ne, wanda aka zo duka aka zo aka yi duk wanda suka zo ka ce ƙarya ne. An zo an yi zamanin boko, waɗanda wasu akwai kakanni ko iyaye wanda suka ƙi yin boko, amma a ƙarshe me ya faru? Ai waɗanda suka yi bokon su suka zama su ne masu mulki ko kuma su ne masu dukiya a ƙasar. Amma nan ƙasar mu ba sai an je da nisa ba. To magana ta domin Allah, a shi zamani na Allah ne kuma yana iya juyawa a kowane lokaci. Kai dai in zamani ya zo ka fuskance shi ta fannin kai addinin ka, koma wani addini kake, ka fuskance shi ta addinin ka ga me zai baka, ina aka dosa. To daga nan ne zaka iya tantancewa a zamanin nan ya dace a bi ko bai dace ba. Saboda za ka zo yanzu misali wanda mutanen da ba su yi boko a baya ba, daga ƙarshe zuwa ya suna ciza yatsa kuma su. To haka duk wanda yake ganin wannan a turawa ba mahaukata ba ne, sun san me suke. In kana tunanin wai ba za su ba kuɗi a banza ba, waye waye, ta da kuɗi ne mai zaman kansa. In ka ce ba za a ba da kuɗi ba za a baka kuɗi ba, an yi Bitcoin, an yi Ethereum, an yi BNB, duka.
Kansu kuma kuɗi ne yanzu, asas ne, ana a sayar da su a kasuwa ko ba a sayarwa, dole mutum ya yarda cewa ana sayarwa. To don haka wannan zamani na Allah ne, wannan kuma juyin juya hali da ya taso na duniya, ko dai ka yadda ka shiga a tafi da kai, ko kuma kada a tafi da kai, daga ƙarshe kuma ka zo kana ci da yatsan cewa ai muna ganin su suna yi, muna ce masa mahaukata.
Gaskiya ne.
A taƙaice.
To a Talba, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alkhairi. Maybe nan gaba za mu sake bibiyan ka a ba mu update kan abin da ya shafi ainihin mai gida gaba ɗaya, wato shine Pi, insha Allah rabbi.
To ba matsala, muna godiya, Allah saka da alheri, Allah kuma ya taimaka wannan gidan TV, Allah ya ɗaga shi, Allah kuma ya ƙara masa daraja.
To, madalla. Amin.
A muna fata alheri.
Na'am. Masu kallon mu, kun ji da muka zanta da Muhammad Nasir, wato Talba, sarkin yaƙin Pi Pro Arewa, wanda ya jawo hankali kuma ya ƙara yi mana bayani, musamman ma wanda goyonsa ya sanyi, to an ƙara ƙarfafa musu cewa wannan project ne babba, ga kuma dalilan da ya sa ainihin kun ga kuɗi bau ya fito, sai kuma aka janye kuɗin aka ba ku wa'insu ƙananan kuɗaɗe. To duk da wa'insu har yanzu haka wa'insu suna nan suna ta sayarwa, amma ana ta ba da shawarar cewa kar ka sayar, ka yi staking, kar ka sayar, ka yi staking. Za ka ga amfanin staking ɗin shi, domin tarihi ne yake so ya maimaita kanshi. Lokacin da Bitcoin ya fito, an ga abubuwan da ya faru a can ma turawan kenan, wani da ya ɗauki Bitcoin ɗin shi ya je ya ce a bashi gurasa, daga baya bayan 'yan lokaci kaɗan sai ya gashi abin nan da ya je sai ya ce a bashi gurasa, sai ya gashi ya ishe shi daga shi har jikokin jikokin shi su amfana, wanda aka ce har gobe yana nan yana da na sanin wannan abu da ya. To duk abin da aka ce maka zamani ya kawo, idan addinin ka ya yarda da shi kuma ya halatta ka, ya halatta maka, to ka bi shi sannu sannu, domin Allah shi yake da zamani. Muna fata Allah ya ci gaba da mana jagora, amin. Muna godiya ga masu kallon mu, kuma muna ƙara jinjina wa masu ainihin share ɗin videos ɗinmu, suna ƙara samun mana masu subscribing ɗin channels ɗinmu. Gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya bazu zumunci. A ci gaba da kallon Salinga Pi Network. Mun gode.